Masu kallon Nazari TV, barkanmu da yau, kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tarihinmu al'adunmu. Shirin da ke ba ku damar sanin abubuwa da dama game da abin da ya shafi al'adu ko kuma tarihin masarautu ko wasu kalmomi da suka shahi karin magana, habaici, zaurance, shagube, azancin zance da dai sauransu. A cikin shirin tarihinmu al'adunmu, shirin ya yi waiwaye akan mahimmancin al'ada. In aka ce al'ada, mecece al'ada? Wace gudunmuwa al'ada take badawa ga al'umma ko kuma ƙasa? Sannan kuma menene tasiri da mahimmancin al'ada ga al'umma? Akan haka ya sa muka tattauna da masana al'ada da kuma su iyayen al'ada, su ne sarakunan gargajiya. A cikin wannan tattaunawa za ku ji bayanai ɗaya bayan ɗaya, musamman ga mai martaba Sarkin Arewa da kuma Malam Ashir Waje, masani ne akan abin da ya shafi al'ada, da kuma Nuhu Sule, wanda aka fi sani da Makoɗan Gobir. Duk a cikin wannan shiri na tarihin mu al'adunmu, inda za su yi mana bayanai ɗaya bayan ɗaya game da abin da ya shafi al'ada da irin gudunmuwar da al'ada take badawa da ma ci gaba da take kawo al'umma. Sai a biyo mu a cikin shirin a ji yadda tattauna tamu za ta kaya tare da su.
Al'ada dai a Hausance kamar abin da aka saba, abin da aka saba, abin da aka sani, abin da yake tahe da mutum ɗan adam. Misali, kamar abin da ya baro baya kuma yana tahe da shi, shine za a ce ma al'ada.
Al'ada wato kalma ɗaya ce wadda take bayyana abu ɗaya. Al'adu rukuni ne na al'ada, sai su zamanto al'adu waɗanda suke bayyana wasu abubuwa waɗanda suke nau'in al'adu. Wannan su ne fassararsu, ma'anarsu kenan. Idan muka ɗauki al'ada, ita al'ada wani abu ne wanda aka gada, gado ne, amma akwai al'ada bayyananniya, akwai kuma al'ada ɓoyayyiya. Al'ada ɓoyayya ita ce wadda mutum ke bayyana ta a cikin ruhin shi, a cikin wato ba tare da kai ka san ka aikata haka ba. Sai ka ji an ce a wannan al'ada Bahaushe ne ko al'ada iri kaza ne, kamar ɗabi'a ce daga cikin jikin shi yake bayyanawa. To, akwai al'ada bayyananna, wadda ita kuma al'ada bayyananna ita ce wadda muke gani musamman kamar ga makaɗa, misali ga wanzamai, maƙera, masunta, masu rini. Waɗannan duk al'adu ne na malam Bahaushe wanda muka gada tun gadin gadin.
Mahimmancin al'ada ga mutum ko ga al'umma gaba ɗaya shine ita wani al'ada, al'adarka ita ce take bambanta ka da wani. Wato al'ada kamar hanyar tafiya ce wadda kullum sama ta kake, kana bisa wannan hanya sai ka ratsa wata, kenan ka ratsa wata hanya wadda ka ratsa hanyar wata al'ada ce daban ta wani ba kai ba. Kuma shi wannan mutumin a bisa kan hanyar ka ne zai gane kai kowane ne, kai kuma bisa kan hanyar shi za ka gane shi kowane ne. Misali, al'ada ta kamar mahalbi ne zai tai farauta, yana riƙe da kwari da baka. Kenan al'ada ta kwari da bakana ne. Shi mutum wanda bai da al'ada, kamar sai a ce mutum ne wanda ya zub da kanshi. Don saboda akwai cikin al'adun, cikin al'ada, cikin al'adun, cikin mutane wa'anda su kamar al'ada ta zamanto wani ƙauyanci ne, Amma cikin rashin sani, cikin rashin sani. Amma wanda shi ya san inda kanshi ke mai ciwo, ya san da ba zai iya rayu ba babu al'ada. Ko ya ce bai da ita, a'a, sani ne bai ba, akwai ta tana nan.
Duk wanda ya bar al'adar shi, wallahi a ga bai sani inda za shi. Ƙarya ne ka ɗauki al'adun wani a ce gaba ka san inda za ka. Kenan ina faɗa mutane su kenan al'adu suna da kyau mu riƙe su. Musulunci ya zo, ba duka ne suke haram ba. Wallahi duk wanda ya mance da gadon gidansu, wata rana sai an yi biɗar shi a rasa shi.
Al'adu waɗanda ba su saɓa ma wato addini ba, su ne waɗanda muke yi a halin yanzu, waɗanda suka gada suke yi a yanzu, waɗanda ake alfahari da su. Ka fahimta? To abin da ya sa ake yin nasu saboda ba su saɓa ma addini ba. Akwai kuma waɗanda suka saɓa ma addinin, waɗanda an bar yin su, shi mai yin da karan kanshi ba tare da an shawarce shi ba ya bari saboda ya karɓi addinin Musulunci, kuma sana'ar da ya gada ta saɓa ma addinin Musulunci, shi yasa sai ya bari. Akwai kuma waɗanda a wa'azi ne, malamai ne suka yi kira zuwa gare shi ya ji tsoron Allah, wannan ta saɓa ma addinin Musulunci, a barta, sai aka bari. To kaji abin da ya kawo bambancin al'ada da wadda ta saɓa ma addinin Musulunci da wadda ba ta saɓa ma addinin Musulunci ba.
Duka wani zamani da ya zo ya danganta da kai ka sarrafa al'adunka gare shi. Kenan dai mu muna ƙoƙarin kowane zamani mu danganta da al'adunmu, mu tai da su tare da zamanin, tare da ma musuluncin da muka ɗauka. Za mu tabbatar da duka al'adun da ba su kai mu ga haramun. Don Musulunci ma bai hana yin ka al'adunka ba. Cana ka duba waɗanda da haram ka bar su, waɗanda ba su da haram ka riƙe abinka. Za mu riƙe al'adunmu insha Allah. Shi na ne fara maka misali na cewa tun yin gidan gama ni in zo nan, wata al'ada ce ni riƙe wadda in mun kai wasa tattahi sai ai kamar wata rana ba mu.
A al'adance duk wanda bai da al'ada bai da alƙibla. Ka fahimta? Menene alƙibla? Bai da manuniya, bai da hanya wadda zai gane gaskiya, zai gane ƙarya, zai gane daidai, zai gane rashin daidai. Duk wanda bai da al'ada to bai da wannan. Shi da dabba ka ɗauke su duk tahiyarsu guda.
Rashin sanin ciwon kai, rashin nutsuwa, rashin tsinkaye da banzatar da mutum, ya banzatar da kanshi, ya banzatar da ƙabilar shi, ya banzatar da ƙasar shi, shi ne ke sa za a samu wannan ƙalubale.
Idan ka ɗauki al'adun wani, kai fa naka gado ka saki, ka zan wannan, kuma ka san wancan bai zama ka zan shi. Ko ba haka maganan take ba? Ka ɗauki al'adun Bature, ka sa costume, ka yi komi, wala ba ka zama Bature. Da ya gani yana ganin kuren kama. To ba a hana ɗaukan zamani ba, amma dai mutane su ba al'adunsu mahimmanci.
Ita al'ada ba wai abin da za ka je ka yi cinikinta ba ne. A ita dama tun da aka haife ka da ita ka tashi, da ita za ka tashi. Don saboda akwai uwa, akwai uba, suna nuna maka daga ina ka fito kuma ina za ka. Don saboda shi ne ake cewa har in mutum bai san ba daga ina ya fito kuma ina za shi, to wannan kuma ya kasance ba mutum ba ne. Kenan baya da ƙibla, baya da alƙibla.
Kaga da in ana abun nan, yamitan nan, 'yan sarki lattijawa, ba yara na yanzu ba, ai duk hitowa suka yi. Su zo su ɗan miƙa su zamna. Haka ne ai. Ba ga banza ne aka kawo ta nan ba. Tambarinku ne, ba sarki riƙe ɗaya na ya kai. An bai riƙe ba, ku in kun ka zo mi za ku iskiya? Kamar duk waɗannan al'adu mu kamar gardien ne, kamar riƙiya na muka yi dan na gaba. To ya kamata samari su tsaya. Har yanzu ni ban samu wanda ya zo ya tambaye ni kai, menene manufan kiɗin ga da aka yi Sarki ran Alhamis, me yake kawowa, me yake faɗi? Alhali da ko shi ne ba a san wanga salula ba, a san wani cellulaire ba. Kai har mutum ya ɓace ga gangun nan ne ake faɗi. Akwai kiɗin da ake sa na a san mutum ya ɓace, akwai kiɗin da ma har yaƙi an ka sa, duk wani zarumi an ka buga ya san abin da aka nuni, masarauta na da buƙatar shi. Duka sai a ɗauka yanzu wani ma yana ta a kiɗi haram ɗaya ne, shikenan sai a zamna. A kiɗi daban-daban ne, sai dai communication. Samari ku zan tambaya, kayan ku ne mu fa mun ƙare shi kenan. Kuma wallahi duk wanda ya bari ya saki al'adun shi, wallahi babu shawa.
Bature bai samun damar ka sai ya ga al'ada ka babu ta, sai ya fara rusa ma al'ada. Ai lokacin da suka zo yi mana mulkin mallaka, kahin su yaƙi kakanninmu da yaƙi su karɓi ƙasashe, ai al'ada suka fara rushewa. Gidajenmu na al'adu na masarautu rusa su suka yi, makarantunmu na addini na al'ada rusawa aka yi, gine-ginenmu wanda muka yi na al'ada duk rusawa suka yi. Ka je Damagaram ka gani, a lokacin nan Damagaram a nan Afirka dai ta Yamma babu wani birni wanda ke da gine-gine benaye, gidan sama irin na al'adu na gargajiya wanda aka yi kamar Damagaram. Amma a lokacin Turawa da suka zo, canon suka sa suka dinga harbin waɗannan gidajen, duk suka rusa. Wasu gidajen da duwatsu aka yi su, amma wallahi duk canon suka sa suka rusa su. Yanzu inda a ce wannan al'adun akwai su, da yanzu masu yawon buɗe ido kaɗai, da arzikin da za mu samu a yawon buɗe ido kaɗai ya ishe mu. Ka ɗauki misalin Misira, pyramid da Dala wadda ke da kwai Misira, an ce muna da su a nan wanda namu ne aka fara yi kafin a yi na Misira. Yanzu rihin asirin Misira, kaso 70 cikin 100 na tattalin arzikin ƙasar Misira wannan harkar tourism ne. A zo yawon buɗe ido wajen pyramid, wurin wane ne, a ga kwarangwal ɗin wane ne, a gani, a biya kuɗi. Waɗannan kuɗin shiga su ne suke ruha ma Misira asiri. Yau da a ce muna da irin wannan, da ya ka gani? Da mun ci gaba. To, Bature bai samun sa'a ka sai ka rasa al'adarka, sai ya ga ka zama shi, ka lalace kenan, ka zama Yahudu, ka zama Nasara, sannan sai ya karɓe ka. Karɓar kashi 15 cikin 100 ne. Ya yadda ka zo ka zauna tare da shi, ya yadda ya hira da kai, ya yadda ya ci abinci da kai. Saboda mi? Saboda a'a, shi kuma zai cusa maka aƙida shi, zai cusa maka ɓatanci, zai lalata maka al'ada. Sai ya ga ya ƙare da kai, sannan kuma ya yi watsi da kai, ya ɗauko wani sabo. Kai ka riga ka lalace.
Misali, za ka gani mutane a cikin gidansu, uwa da uba da ɗa. Sai ka ga uwa in Babarbara ce, batta yi ma ɗanta Barbarci, sai dai ta yi mishi Horanshi. Uba sai dai ma ɗa Horanshi. Kenan yaro ya tasa da halshe wanda ba nashi ba. A'a, ba nashi ba, yalla nashi ne mai, amman halshen shi na ainihi na tushe wanda ya shahi al'adar shi shine halshen shi na uwayen shi, halshe na uwa. Shi kamar a cikin gida, yaro ya koyi ko kuma ya ɗore yin Horanshi ba matsala ba ce. Mai amman ya yi Horanshin kuma kadda ya manta da harshen uwarshi.
Duk da yake wasu daga cikin masana al'ada sun danganta lamarin da shigowar wayoyin zamani, shin ana iya cewa hakan ya yi tasiri ga taɓarɓarewar al'adu a yau? Ga abin da suka ce kuma.
Shigowar abin nan wayoyin zamani da sauran abubuwa kamar television da wani internet da sauransu yana ɗaya daga cikin dalilai na ragargaza al'adu. Ƙarfin kallon wayoyi ko kuma wasu fina-finai wanda suke zo mana da ƙetare yake sa za ka ga matasanmu idan sun sa kaya wando, sai ga an sassabce wando. Kawai su sun ga wani abu ya ƙayatar da su, ya ba su sha'awa kuma suna yi. Alhali ko a ainihin tarihi ne wanda ya taso daga 'yan kaso wanda suke America. 'Yan kaso maza zalla. Kenan Cikin gidan kaso da ka ga mutum ya fito yana da wando, ya sassabce wando, yana nufin cewa shi ɗan luwaɗi ne, kuma ana iya yi luwaɗi da shi, kuma yana iya yi da wani. Shi yake nufi. Yanzu sai matasanmu suka gani abin ya ƙayatar da su, kuma sun ɗauka suna amfani da shi. Ka gani kenan, ɓanna ɗaya daga cikin ɓanna na wa'annan abubuwan da suka zo mana kai tsaye.
Talabijin da wayoyi sun kawo taɓarɓarewar al'ada, saboda samun baƙin abubuwa da suke shigowa cikin talabijin da wayoyi shi ya ɗauki hankalin al'ummanmu, sai suka bar nasu, sai suke kallon waɗancan baƙin al'adu waɗanda suka zo, su ganin suke abin burgewa ne, abin shawa ne. Su kuma in abin ka tsaya ka yi lissahi ne, ba su da al'adun a ƙasashensu. In ka abin ka tsaya ka duba ne, ba su da addini a ƙasashensu. To in ka rungumi nasu ka bar naka, kai ba za ka zama su ba, su ba za su zama kai ba, kuma naka ya maka nisa. Saboda haka an taɓarɓare, an lalace kenan. Na gaya maka, ita al'adar nan da kake gani, duk mutumin da ya rasa ta, wallahi tallahi shi da jaki ka ɗauke su abu guda ne. Saboda ita al'ada ita ce wadda za ta nuna wace ƙasa ka hito, kai ɗan wace ƙasa ne, daga cikin ƙasa kai wani ƙabila ne. To al'ada ita ke nuna wannan. To in baka da ita, baka santa ba, ka ce mi iyakarta dai ka ce ɗan ƙasa kaza ne ko to wace ƙabila? A ƙabila kaza, me al'adar ka? Ai ko bature yana maka wannan tambaya, akwai wannan question da yake iya maka, to baka sani ba, sai ka tashi a tutar babu a banza, ka rake zuwan kare gona.
Ko kuma za ka gani matasa suna yin wani aski, a share rabin kai a bar rabin kai, ko a yi wani kitso, ko kuma a yi wani miye, a yi miye. Mu nan wurin al'adun mu kitso ga mace aka sani. Idan ka ga kitso ga namiji, to gaskiya an faɗi, an zube, an zube. Babu wani abu wanda namiji mai kitso wanda yake kitso zai nuna ma al'umma na kwatanta da cewa shi namiji ne. Ka gane ko? Akwai kuma za ka gani matasa suna sa kaya ketaci, wai a'a, ba dan ba su iya sa wanda ba ketacin ba. Nan an cire nan, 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 an cire nan. Wai zamani ne, burgewa ne, shiga ne a cikin lokaci. Wani lokaci kai kana da lokacinka, kana da zamaninka, kana da al'adarka. Me za ka je nema wani wuri?
Kenan al'adan tuhaya, al'adar ɗan uwanci, al'adan tarihi, al'adu na wasu kaɗe-kaɗe na masarautu ne, babu wanda za mu bari ba. Kaga wani yalla ya ce kiɗi ya kai ko? To ai akwai kiɗin da aka yi wanda yau in ba a yi shi ba an san babu sarki nan. In an yi shi kowa tabbata sarki lahiya lau yake. Ai shi ne aka nuhi.
To madalla, biyo bayan shimfiɗar da suka yi mana game da abin da ya shafi al'ada. To ta yaya ne za a yi a dawo da martaba da ƙima al'adu a yau? Sai suka amsa mana kamar haka.
Na farko, ya zamanto a talabijin, tun daga talabijin na gwamnati har talabijin mai zaman kanshi, a daina sa mana abin da ba al'ada ba ne. Ko da dai ba namu ba ne na Nijar za a sa, to ya zamanto wanda za a sa al'ada ne, ba irin turanci ba da yahudanci, ba mu son wannan. In dai ana so a dawo bisa hanya. Haka duk bayanan da ya kamata a yi, a riƙa mana bayani daidai da hankalinmu, daidai da al'adarmu, daidai da yanayin ƙasarmu. Shi ne zai sa in ana yin waɗannan abubuwa ko wajen taro in za a yi, manyanmu su ba al'ada nan muhimmanci, su ba ta ƙwarin gwiwa a kowane lokaci.
Al'ada ka ɗauke ta kamar jini wanda yake tawafa a cikin jikinka. Ya je ya zo, ya je ya zo, ya je ya zo, ya je ya zo. Ko kuma shaiɗar da kake yi. Idan iskan shaiɗa ya tsaya, akwai mutum ko babu? Ba mutum. Kenan idan jininka ya tsaya, akwai mutum ko babu? Ba mutum. Kenan al'ada ita ce take yin ka yadda kake. Al'ada ita ke yin ka yadda kake. Kenan babbar gudunmuwar al'ada ga mutum shine zai tabbatar da cewa shine, ba wancan ba.
Kenan in kana so a tabbatar da cewa kai ne, to ya kamata ka dunƙuma a cikin al'adarka. Don saboda wanda yake sai da an baka kuɗi an ce ka je ka so goro, ka je ka so dabino, goro ka kawo? A'a. Kenan kai da ake ganinka, misali ko Bahaushe, ko Bahillace, ko Balarabe, Babarbare, sauran ƙabilu, idan ka fita daga cikin al'adarka, to za ka kasancewa ba kai ba ne. Amma har in kana so a ganka a ce maka Bahaushe ko Bazabarme ko Batube, to dole al'adar nan taka ita ce take nuna ka.
Kamar duk waɗannan al'adu mu kamar gardien ne, kamar riƙiya na muka yi dan na gaba. To ya kamata samari su tsaya. Har yanzu ni ban samu wanda ya zo ya tambaye ni kai, menene manuhan kiɗin ga da aka yi sarki ran Alhamis, me yake kawowa, me yake faɗi? Alhali da ko shi ne ba a san wanga salula ba, a san wani cellulaire ba. Kai har mutum ya ɓace ga gangunman nan ne ake faɗi.
Magana ta Allah, akwai ƙarancin sensibilisation bisa kan abin da ya shafi wayar da kan al'umma, musamman bisa kan al'adarsu. Shugaban ƙasa yana so ya ga kahin Allah ya sa ya saki ƙasar nan daga hannun shi, ya zamanto ƙasarmu ta dawo da duk al'adunta waɗanda suka ɓace, waɗanda suka yi rauni, a dawo da su, a sabunta su. In ma akwai sabbin al'adu ma a gane su. Abin da shugaban ƙasa ke buƙata kenan, kuma mu ma a cikin ƙasarmu abin da muke buƙata kenan, saboda mun ga suna taɓa mana, taɓarɓare al'adar nan ta taɓa mana kima a ƙasashen waje.
Don saboda mun shiga cikin wani hali, wani hali, wani matsanancin hali na mutum sai sahiya ya tashi ya waye ya dibi kanshi ya ce wai shi ɗin ma ne. Zan baka wani misali. Wani mahaukaci ya je kasuwa. Da ya je kasuwa ya duba gabas da yamma, gusum da arewa, ya ga yawan mutane. Ya ce, "Kai, wanga yawan mutanen, mutum in bai hankali ba sai ya ɓace." Me ya yi? Sai ya je nemo igiya ya rataya ma kanshi. Ya ce, "Ka ga haka? Ko da na ɓace, in na ga kaina zan san ni ne." Ya zo ya yi yawo, ya gaji jaganat, ya gaji, sai ya kwanta ƙarƙashin wani icce ya kwanta. Sai kwana ya ɗauke shi. Yana tsakar barcin shi wani mahaukacin ya taho. Da ya zo ya gan shi kwance, ya ce, "Kai, ka gani ko wannan har wata igiya yake rataya ma kanshi. Bari mu ga amfanin ta, ni ma bari." Sai ya hidda mishi ya rataya ma kanshi, ya tafi. Shi wannan mahaukaci mai kwana wanda ya rataye igiya don saboda kai ya ɓace, ya tashi. Bai lura ba babu igiya. Yana ta, yana ta, yana ta, sai ya gamu da wannan mahaukacin da ya ɗauke igiyar shi ya rataya. Ya dibe shi. Ya ce mishi, ya ce, "Kai," ya ce, "kai dai na san ni ne. Yanzu ni ɗin baka san ko wane ne ba?" Mai haka harka take. Mun ɓace ne. Mun ɗauki abubuwa da yawa mun rataya ma kanmu. Kuma wani ya zo ya ɗauke, ya rataya ma kanshi. Idan muka tashi ba za mu iya ganewa ba cewa mu ne. Kenan dole yadda mahukunta suka tsinkayo taɓarɓarewa al'ada. Yau tun da sai ka gani mutum shi ya kwatanta da cewa a'a, shi in ba abin da wancan ya yi ba, shi ba zai nashi ba. Shi nashi ya rena shi, bai da amfani a gare shi. Amma abin da wancan yake yi shi ne yake ba shi sha'awa, kuma can yake nufa, kuma wajen shi yake nufa. Ka gane? Shi kuma wancan ɗin da yake tsinkaye, shi wannan abin da ke gare shi bai ishe shi ba, shi ma gaba yake hari. Ka gani? Abin da yake da kyau shine cewa waiwaye adon tafiya. A waiwaya. Idan ka waiwaya, za ka ga kai daga ina ne ka fito. Kenan.
Kenan wurin zuwan ka bai maka wahala. Hukuma ta ce a koma ga al'adu, saƙo ne mai mahimmanci, mai inganci, saƙo ne wanda zai sa ɗan adam ya tsira bisa kan sababbin da ke mamaye shi, bisa kan sababbin da ke mamaye mu.
To madalla, masu kallon Nazari TV da kuma sauraronmu, duka-duka nan ne muka zo ƙarshen shirin. Kuma na tabbata cewa wannan shiri ya ƙayatar da ku. Don haka ku ci gaba da bibiyanmu don samun shirye-shiryenmu a bisa shafukanmu daban-daban kamar YouTube, Facebook, TikTok da kuma WhatsApp. Nazari TV, hasken al'umma. Ku biyo mu a shiri na gaba inda za mu zo muku da kuma wata tsaraba ta daban.